Kallo da sauraro cikin shirin nan na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare ta kafar sadarwa ta Sunna TV. Muke muku barka da kasancewa da mu a wani sabon shiri don tattauna al'amuran yau da kullum da suka shafi rayuwarmu domin mu samu tsira a nan duniya da kuma kiyama. Kamar kullum muna tare da malamarmu da kuka saba jin isassu gamsassun jawabai ko mu ce shawarwari daga gare ta, wato Malama
Juwairiya Usman Suleiman.
Ai an ce waƙa a bakin mai ita ta faɗi, karin faɗa malama a ce ba daidai na faɗa ba. Ni Salamatu Labaran nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan masu kallo da sauraro za su kasance tare da mu don jin abin da za mu tattauna wadda ya shafe ni, ya shafe ka, ya shafe mu baki ɗaya a wannan ƙasa tamu mai albarka, ƙasar mu Najeriya. Ba wani batu ba ne masu sauraro, malama, wannan batu fa za mu ce cakwakiya.
Cakwakiya.
Ya ɗaure min kai, ya ɗaure miki, ya ɗaure ma kowa kai.
Eh, da masu kallon mu ma.
Canjin nan ne da aka samu na kuɗin Najeriya wadda 'yan watanni 2, za mu ci a watan 11 dai aka ƙaddamar da sabon canjin kuɗi wadda na 1,000, na 500 da kuma na 200. Wadda kuma gaskiya ya tada hankalin al'umma, har yanzu ma ana cikin waɗannan matsaloli.
Haka ne.
Shin yaya 'yan ƙasa suke ciki da wannan batu? Wasu irin matsaloli aka fuskanta daga lokacin da aka canja wannan kuɗi na ƙalilan lokaci kawo yanzu da muke tattauna wannan batu? Yaya ake ciki? Ban san ta ina ya shafi malama ba, dan ni in na fara kirgawa ba za su ƙidayu ba.
Haka ne.
Sai dai mu ce alhamdulillah.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkamu da sake saduwa a wannan tasha namu mai tarin albarka, wato Sunna TV, leƙe gidan kowa. A wannan fili namu na mu gudu tare mu tsira tare. Cikin iko Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, yau za mu dubi al'amari na sabon kuɗi kamar yadda Anti Salamatu ta yi magana. Wannan sabon kuɗi dai, cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, ina ga an ba da notice kafin a canza kuɗin nan ya kai wata 3. Aka ba da notice za a canza sabon kuɗi a Najeriya. Lokacin da aka faɗa, kin san mu 'yan Najeriya da ɗaukan abu kaman wasa. Sai muka gani kaman wasa ne, kuɗin ma mu ɗauka mu kai banki ba za mu kai ba. Aka zauna ana ta yau ana gani kaman ma ba gaskiya ba ne lokacin.
Wani an ce ba gaskiya.
Sai da aka zo dab da abin aka fito da kuɗin, mu a tunaninmu mu 'yan yaku bayan mun ɗauka cewa an fito da kuɗin nan kaɗan ne. In an yi interview, don na ban manta ba a wannan tashan ma an yi hira da wani mai aikin CBN hakan nan, yawa ƙwararru kan al'amuran, wanda shi ma ya yi magana akan kuɗin nan, ya ce an tuttura bankuna.
Ƙwararru kan
To abun mamaki, an tuttura wannan kuɗaɗen bankuna, sai muna gani dai kamar sai ki ga dai yau za ki ga 1,000 an fito da shi, ki ga a can ki ga 500, a ki ga 200, haka dai. Tsohon kuɗin namu na 20, 50, 50 ɗin nan sai zo, Anti Salama, ba a ganin sa sosai. To shikenan, tafiya yayi tafiya, aka zo aka sa deadline. Aka sa deadline akan ƙarshen watan ɗaya za a daina karɓan kuɗi, karɓan tsoffin kuɗi.
Karɓan tsoffin kuɗi haka.
Aka tsaya aka dinga ca, aka dinga kai komo, hankali ya tashi.
Hankali fa ya tashi kenan.
Ƙarshe dai cikin ikon Allah da da ƙudurarsa har aka zo aka ce to a ƙara kwanaki 10. To aka zo, za a zo tun a banki ana zuwa, in zaki je karɓa za a baki ₦20,000 ake, ATM ɗaya zai baki 20,000. ATM machine zai baki doka da aka sa kenan 20,000.
Dokar da aka sa kenan.
In dai kina neman 100,000 kam, sai dai in ke kina gidana kina da ATM, ke kina da ATM, ni mana da ATM card, sai mu haɗa watakila da kyamaro masu kyamarar mu haɗa mu haɗa sai mu ciro 100,000. Can tafiya ta yi tafiya, sai aka ce sai dai 10,000. Aka ce shi ma sai dai 10,000. To Anti Sala, inda tashin hankali yake, idan aka je layin banki kika je, akwai masu kwana a banki.
Ƙwarai da gaske.
Bayan masu kwana a banki, akwai waɗanda za su je ba kwana a banki za su yi ba, su je su suna da wasu wanda suka sani. Ba ƙarya ba ne, ba ƙarya ba ne, in kana da wani kuɗi sai a ɗauka a baka. Sa'annan masu POS kuma sai aka samu tashin hankali su ma.
Kai. Ai, su ma nasu ya wuce tunanin ɗan adam.
Yawwa. To su masu POS kuma idan aka ɗauki kuɗi, su kuma kika je kika ba su tsohon kuɗi, idan kika ba su 10,000 sai su baki 8,000. Akwai masu ba da 8,000 shikenan. Wasu kuma ba masu POS ɗin ba ne, suna zaune a gida ne, su sun je sun karɓo kuɗin kuma sun samu business.
To.
Sai su karɓo sabon kuɗi, su je su yi gwagwarmaya, su yi gwagwarmaya, ko kuma suna da wanda suka sani a banki, sai a ba su sabon kuɗi, sai su dawo, su kuma sai su zo su fara cin ruwa.
Su ba
Sai kuɗi ya zo ya zama na ruwa. Musulmai ne yan uwanmu wanda ya kamata su ji tausayin mutane, amma su ne suke karɓan kuɗin ruwan nan.
Rashin ilimin ai kenan.
Madalla. Idan suka zo sai ki je ki ba su 10,000, su za su kai banki, amma suka ba su 10,000 su sai su ci 2,000 a kansa kuma.
Kai jama'a.
Malamai sun fito bila adadin ana ta magana ruwa haramun ne, ruwa haramun ne, ruwa haramun ne, amma wallahi yanzu ka san ba da mutane ake yi ba, kaman ba da mutane ake yi ba, to the extent Mun kai wani level ɗin da yanzu mutane abubuwan da suke da shi, kin ga yadda kaya a kasuwa, kayan masarufi a kasuwa ya zama kawai an karya darajarsa.
Kai jama'a. Ƙwarai da gaske.
A zo ki je ki siya abu, mutane har su je su ɗauki abubuwan su na gida suna sayar don ana neman abincin da za a ci.
Ai, Malama, abun ba daɗi wallahi.
Sosai.
Kiga an ɗauki abu mai tsada, mai kuɗi sosai, sai a karyar da shi. Kuma fridge mai ƙofa biyu ya kai 180,000. Amma da aka fitar da shi, ina ga matsala ya samu na gas ne kaɗai. Da aka tashi fitarwa za a sayar, sai aka ce an sayar da shi a 30,000.
Kuma suka karɓa.
Ai ni malama, in ni ne kam, in dai zuciyanka mai kyau, ba zan karɓi wannan dubu talatin akwai abin tausayawa.
Ba za ka karɓa ba. Fi sabilillahi.
Sun sa gas, an sa masa gas, shikenan firij ya tashi.
An karya mata dubu ɗari da hamsin.
Dubu talatin ne zai mata 50.
Saboda Allah.
Allah ba ta 80,000, za ta ɗan ji sanyi a To kin
Za ta ji sanyi. Kuma ko za ta mutunta, za ta san cewa su masu tausayi ne. Fi sabilillahi.
Yawwa. To kin ga wannan canjin kuɗi da rashin samar da shi, ai matsalan ba ma canjin ba ne. Kin ga ai shi babban abin nan, gwamnan babban bankin Najeriya ta CBN, Godwin Emefiele, kin ga ya ba da wannan a sanarwar kan cewa waɗannan kuɗi suna nan isassu a dukkanin ƙananan bankuna.
Haka ya faɗa. Haka ya faɗa.
Wadda aka ce miliyan nawa ne, a na manta miliyan nawa da ake samu kowane ƙaramin banki da yake ƙarƙashin CBN. A kullum ana sakawa ɗin. To amma abin tambayan a nan shine, ina kuɗin suke tafiya?
To kuma
Su waye suke zuwa suke ɗiban kuɗin su bar talaka da wahalan wannan layi?
To ni akwai abin da zan yadda. Abin da ya sa ce miki akwai abin da zan yadda. Akwai wani report da aka karin a wani banki a wannan state din. Da aka ɗauki report ɗin shine isu da masu binciken da suka zo bankin sai suka ce akwai kuɗi, ga kuɗi a ƙasa miliyan 60 da wani abu yana ƙasa, amma za a je ATM machine za a sa miliyan 1 ne kawai da wannan mutane su yi ta gwagwarmaya ana tambayar su me za su yi da wannan kuɗin. Kin san matsalar ne?
Kuɗin al'umma.
Manyan munanan su kuma marasa tausayin al'umma, marasa tausayin talakawa, za a ba su, karce da wasa, za a ba su kuɗin kuma za su tafi campaign.
Ka ji kuma
Za a ɗauki kuɗin za a ba su kuma za su tafi campaign. Su za a ɗauka a ba su tabbas.
Malama, A wannan halin, a wannan jefa talaka a halin kuncin da kake son kuma a sake zuwa a sha rana a wahala a zaɓe ka.
Maimakon su, ni kin gani waɗannan mayan da suke neman 'yan takarar nan, maimakon su ne za su tsaya a wannan, su ma su nema mafita, su je bankin su tsaya su taimaka wa mutane inda talakawan nan za su san suna da tausayi. Kin ga a lokacin da za su gane cewa su wayannan 'yan takarar masu tausayi ne, kin ga za su tsaya da ƙafafuwan su biyu su taimaka musu, ce eh, sun taimake su lokaci kaza, ai wani yana da tausayi. Kai baka ji tausayin su ba, suna nan a layi, masu kwana na kwana, masu zazzaɓi suna zazzaɓi, su ɗauko kuɗin haka za a ɗauko kuɗin, Anti Sala, su fita da shi, su haɗa baki da 'yan bankin su ba su kuɗin kuma su kama hanya su tafi.
Ko wani Da tsakar dare ake ɗauka. To kuma kin ga rashin tausayi da rashin imani kenan. Abin da zai baki tausayi da takaici, malama, wani fa ya je tun asuba. Dan wallahi kin ga shekaran jiya na fita aiki da safe, ina fita da safen nan nake cewa wani rana kai na fita aiki da safe, na ga mutane a tsitsaye a bankin inda kika san masu neman masu bara.
Allahu
Bankin nan fa sai ƙarfe 8 za a buɗe, amma mutum yana wannan gurin tun kafin ƙarfe 6 ma ya cika, suna zaune ana jira a buɗe banki.
Amma suna zaune. Baki ga yadda ake sallah a cikin banki ba?
Kuma kuɗin Wani abin da ma yake damuna, yake kona min zuciya, malama, kuɗin nan ai wannan sammako fa da aka wani wallahi ba zai kai 5,000 zai samu ba, zai cire ba.
A tara sahu a cikin banki. Wallahi ba zai kai ba, ta sallah.
Abin da za a samu ya ci ne ko wani abu.
Ba zai kai ba.
Amma kai ka zo kawai ka sha AC, ka gama baccin ka, ka gama komai, kawai sai ka zo lokaci minti nawa kawai a samu ka kuɗi ka tafi.
Ba shi yasa aka harzuka talakawa ba.
Ina imani a cikin
Wani a wasu jihohin zaki samu sun fasa ATM machine ɗin, sun faffasa bankin, sun faffasa, sun yi sosai.
Ai, abun ba daɗi. Kin ga yadda aka yi ma waɗansu masu POS, aka illata su a wata jiha da muke maƙwabtaka da ita.
Sosai. Sosai. Sosai sosai.
Kin gan su gasa a asibiti a wasu ƙananan hukumomi ma a nan da muke tare da su, an jijji musu ciwo, an musu wani abu, duk dai saboda mutum ya samu abin da zai biya buƙatarsa na rayuwa.
Sosai. To ki je ƙauye ki ga ikon Allah. Ki je ƙauye ki je ki ga ikon Allah. Su da suka ba su saye da sayarwa. Na farko tukuna wannan transfer ɗin ma ba sanin su suka yi ba. Yanda ilimin ma da za a yi transfer ɗin ma ba sani ba.
To ai amfani da wayan ma wani baya da wayar da zai transfer ma ƙarewar ta kenan.
Ba shi da wayan ma balle bai sai. To saboda Allah ne, idan muna duba cikin gari, misali mu ce eh muna duba cikin city na gari ko wanda suke gari, to 'yan cikin birni, 'yan ƙauye kuma ya zamu yi da su, Anti Sala?
Cikin birni.
Tsakan da Allah su je su zauna su kuɗin wasu ma ko kuɗin ma tukunna suna nan ba su ma fito da shi ba tukunna su zo, sannan sai aka ce ana tura mutane su je wasu canza musu kuɗi.
Shi ne fa.
Idan suka ba zai yiwu ba.
Baya yiwuwa.
Ba zai yiwu ba, ya zai yiwu?
Baya yiwuwa. Ko wata ɗaya yanzu kin ga aka ce fa an ware wani, wallahi kuɗin shi ya wuce tunanin mutum. Su ana ganin sa a ƙauye ne, amma kuɗaɗen da suke tare da shi wallahi ya wuce tunaninka. A ce miki wai a je a yi canji a wannan ƙalilan lokaci da aka bayar.
Minti 30 zuwa awa 1.
Ba zai yiwu ba.
Su je su shiga su ma kuma su buga motar su kuma su kama hanya su tafi.
Kuma ni abin da yake damuna, malama, aikin ku ne ko an ɗauke ka aiki, ka yi alƙawari, ka ce za ka yi aiki, ko ba haka ba, za a biya ka hakkinka. To me yasa za ka ce kuma sai an baka wasu kuɗaɗe kafin ka canza mutum ko kuma ka bashi kuɗinsa?
Cin amana da zaluncin da muka saba shine kawai.
Kin gani?
Ai a hakan ne muka faɗa, in kin baki manta ba, last program ɗinmu da muka yi an mun Faɗa, idan kai baka gyara kanka ba, ta waye kuma kake so ya gyara?
Gaske.
Tsakanin da Allah, kin san ko kamar dama muna jiran wani abu ne dama ya dan huda, mu dan samu rami mu ci gaba da inda muka saba.
Kwarai da gaske.
To wannan shine abin da yake faruwa da mu kulli yaumin, muna jiran abu ne kawai zai mu dan samu rami inda za mu samu mu tura kai, shine kawai muke nema.
Kin ga ba kamar
Idan ba haka ba, mu talakawa ma ba ma jin tausayin kawunan mu.
Ba kamar matasan mu.
Ba Wallahi wallahi ba ma tausayin kanmu Tsakanin da Allah, fi sabilillahi.
Ba kamar matasan mu ma. Su abin ya fi a sauka, ko in ce a kansu ya fi yawa.
A kansu, A kansu.
Saboda yawanci za ki ga kamar masu POS ɗin ko wasu haka masu irin waɗannan dai ɗabi'u ƙanana ƙananan da ba su da daɗi, za ki ga yawanci matasa ne. To shin daga ina abin ya kunno?
Daga ina? To shine
Daga gida ne aka samu rashin tarbiyya?
Daga ba wallahi wani ba daga gida bane.
Ko kuma al'umman da suke ciki ne sai ki rasa yaya
Wani ba daga gida bane, wani zaki samu, Anti Sala, a gida ma ba a san me yake yi ba. A gida ma ba da sai kuma wani abun ki koma asibiti ki je ki ga ikon Allah.
Ikon Allah.
Yanzu a halin da muke ciki, mutum yana da ɗan kuɗin sa, misali za a ce ka je wurin kati, wani lokacin za ki je wurin kati babu, a ce ka je ka Yana fama ɗan kuɗin da za ka je a je a biya kuɗin asibitin, a je baka da wayan da za ka yi ta kai, baka ba da account akan banki, baka san ya za ka yi ba.
Ana can majinyaci yana nan ba.
Ka je ɗan kuɗin da kake nema, ka je ga rai ga hannun Allah. Ana nan mutane nawa suka faɗi suka mutu a cikin wannan yanayi?
Da yawa.
Tsakani da Allah, fi sabilillah, za ki samu akwai masu ciwo na siga, akwai waɗanda suke da kamar su arthritis, wanda suke shan magani, masu hawan jini wanda suke shan magani kullum kullum.
Akwai abin da matsaloli.
Wani zaki samu mai da za a zuba a mota da za a samu a kai su asibiti babu, saboda uban layi.
Babu.
Su kuma yanzu 'yan gidan mai abin da suke, barin gaya miki, su ma za su tara kuɗin ne su ma su je su kai ma wasu.
Kin gani Saboda a baka dai wani abu kai ma dai
Za su tara kuɗin ne in gaya miki, je su kai wa a baka wani abu su ma a je a samu a basu. Shine kawai halin da ake ciki.
Ikon Allah.
Ki duba 'ya'yanmu yanzu a makarantu kuma a haka in an kai sai a kore su.
Ai wannan kowa ya taɓa, malama, a kwanakin nan.
Ki duba ki gani.
In kika ce malamai ki musu transfer makaranta, ki musu transfer, sai ana samun matsala saboda an yi transfer yayi hanging. In kin ce kuɗi ne, ki je POS ne ko abin da ɗin, ki je ki cire kuɗi, sai ya ce miki ba kuɗi.
Ba kuɗi. Ba kuɗi.
To don Allah, ina za mu je?
Allah ce ki nunawa.
Ko kuma a ce miki an tura, akwai ran da na je ne, malama, an cire kuɗin ya bar account ɗina.
To yana ta hanging, sai a ce yana iska, wani Hausa yana iska.
Shi shi kuma bai shiga cikin account ɗinsa ba. Su wanda aka tura musu kuɗi bai iske su ba. To gaba ɗaya sai na rasa ya ne al'amarin ma zan yi. Ce wato in je gida.
A kora maka yara makaranta.
In tafi gida zai dawo. La sai tsakar dare, malama, ƙarfe 2 dare ne ko nawa ne kawai na ji abu ya na ga kuɗin ya dawo.
Ikon Allah.
To wannan irin al'amari ina za mu je da shi? Amma ina ga meye ne ya kamata a ce an yi, menene mafita kan wannan
To gaskiyar al'amari, ni abin da nake gani ya kamata ya zama mafita ba. Ya kamata duk kuɗin da tunda abin ya riga ya zama kwamacala, ya kamata a sa security. Masu bayan security da muke nufi, wayanda ko masu ayyukansu nake nufi.
To su ma wasu dai ba duka ba, a gurɓace suke wa'yansu.
Idan aka tura banki A gurbacin, amma zai ɗan yi sauƙi. Misali, idan aka tura yanzu kuɗi banki, wannan banki aka tura aka basu, kamar da kuɗin da ake raba musu kullum, kamar yadda shi shugaban banki ya faɗa, a je a tura duk a basu kuɗi. A sala, idan aka basu kuɗi aka sa wani a wurin, idan ya zo shi zai kai report ai. Idan ya kai report, in an raba kuɗin yadda ya kamata, yana tsaye a wurin, ya san ya gama, ya raba, ya san komi a wurin. Kin gani, idan aka samu matsala shi za a riƙe saboda an haɗa baki da shi.
Gaskiya ne.
Kin ga ya sauƙi, an haɗa baki da shi. To amma an ce an ba su kuɗi an sake su on their own, sai da mutane suka yi kukan kura tukunna aka rasa yadda za yi, aka fara bibiyan banki. Amma su sun san babu kuɗi. Kina da kuɗi a banki over 20 million, a ce ki zo kina dan masu kuɗi kenan, masu miliyan.
Shine fa.
Ke da naki dan 5,000 na dan nawa dan 5,000.
Shine fa.
Muna so mu je mu cire naira dubu ɗaya mu yi cefane.
A ɗan yi cefane ko a biya wani buƙata.
Cefane ya gagara.
Komi.
Cefane ya gagara. Rashin lafiya yana zama ya zama tashin hankali. Kai haka dai gashi.
Ba kaɗan ba. Kuma ma ai ƙayyade wanda aka yi, malama, shine babban ma za mu ce fitina ko masifar da ake fuskanta.
Sosai.
Saboda yanzu kamar waɗannan cututtuka da kika ambato su, manyan manyan cututtuka ne da magungunan su suke da tsada.
Haka ne.
An ce ka je kawai abin da zaka cire 20,000, wani za a ce magani ma kai 50,000, wani sama da dubu nawa ma magani. To ta yaya za ka yi da rayuwa?
To sama da dubu nawa da kike faɗa, a wannan layin da ake kwamacala, baki san wani a layi a wannan matsa matsa haka yi kwanta ya mutu ba?
Yauwa, Ai, wannan abin da nake so ma ɗauko miki kenan.
Bai mutu ba? Tsaya ki ji. Yawwa. To yanzu idan mutum misali yana da wannan ciwon suga da muke magana, ga ciwon sugan nan, ga hawan jini, ga waye, ka rasa yadda za ka yi, kai gashi ka tsufa, ba wanda zai karɓa maka kuɗin, ka je ka yi layi, ki gaya min baka ci ba baka sha ba, ba ka son barin wannan layin saboda abin da yake wannan layin. Haka za ki gaya min me zai hana ka mutuwa wurin?
Dole.
Idan kuma ka zauna haka za ka galabaita, duk wanda suke layin ba mai taimakon ka. Anti Sala, babu mai taimakon ka a wannan layin saboda kowa ta kai yake take gobarar titi.
Kowa ta kansa yake yi.
Kowa ta kansa yake.
Kuma abun bakin cikin, abun takaicin, kin gani ba maza ba mata. Ki ga mata suna gogayya da maza, Abun ma babu ma wannan ma.
Wani gogayya? An matse ki kina tsakiya. Ba tsafta.
Ba tsafta, haka ake gogayya.
Kuma kiga cututtuka masu yaɗuwa yanzu yadda suke ta shigowa ko ta ina ake ta abin nan.
Haka kina ciki ana matse ki, kina rasa yadda zaki, ana matse kina rasa yadda zaki, ake fama.
Wato abun ba zai sayi ba.
Abubuwan sayarwa yanzu in ka kai ba za a siya ba, ba su wasu da wannan su shine abincin su.
Kuma kin ga ya jawo durƙushewan kasuwanci, ya jawo durƙushewan al'amura baki ɗaya, saboda kin ga yanzu wasu sun kafa ko in ce sun ɗana bakansu ne, irin waɗanda suke ɓoye abinci sai ya yi tsada su fitar da shi su sayar.
A haka kin gani ko ma me ya jawo? Eh, haka ne.
Yanzu kin ga an fitar, dole an fitar.
Yanzu An fitar an sayar kuma an karya.
Saboda in ba su fitar ba ya za su yi da shi? An karya kuma.
An karya, an karya.
To kuma saboda ba kuɗin ne.
Ina kuɗin?
Duk inda kika ji ba kuɗi a hannu, in ka siya ne wasu ya ce ba kuɗi a hannu. Mutane sun kwana da yunwa da dama a wannan yanayi da muke ciki.
To masu kayan gwari, masu kayan gwari irin su masu tumatiri, masu tattasai, su alayyafan nan su ne abin tausayi.
Ai shi ma wannan duka wallahi jarin ba wani jari babba ba ne waɗansun su.
Wallahi su ne abin tausayi. Zai zauna ba jari ba wani jari ba. Haka ne, haka ne, haka ne.
To kin gani kowa ya saba da karɓan kuɗi a hannu ne, karɓan kuɗi a hannu ne. To abin ya zo ya rincaɓe, ya rikice, an kasa gane sama, an kasa gane ƙasa.
To kin ga a wannan hali da muke ciki.
Abin da za mu iya cewa kamar da kika ce a sa doka, ni abin da ma nake so in tambaya, ina wannan kyamarori da ake sakawa a cikin bankuna?
Yana amfani ne? Ina ne wani kyamara ake amfani?
Suna cuwacuwan suna ne shi inda ana ɗaukan bayanai na musamman wanda yake faruwa a cikin abu. Ai kin ga ya kamata a zaƙulo masu irin waɗannan halaye.
Da ana zaƙulowa.
Sannan wasu wa suke ba da waɗannan kuɗaɗe?
Na ga yanzu ana zaƙulowa gaskiya.
To eh gaskiya dan ko ina ga a yau ma ina ga mun samu labarin wani ma'aikacin banki a Abuja da EFCC suka yi ram da shi.
Dan na ga eh ana zaƙulowa yanzu, na ga an fara zaƙulowa eh. Eh. Na. Eh, eh, haka ne, haka ne.
Yauwa. Sannan kuma kin ga idan shugabanninmu na gaske ne, masu adalci ne da gaske, kin ga zan ba da misali ma gwamnoni da zan ce na jihohi guda biyu da zan iya ce Allah ya ƙara musu albarka.
Na. Amin, amin.
Kin gani gwamnan jihar Kano Ganduje da gwamnan jihar Borno ba Zulum.
Eh, da Maiduguri. Da Maiduguri. Eh, sosai.
Wallahi sun burge malama, domin sun tada ƙaimi ne, sun tada ƙaya ce, sun tsaya tsayin daka ne kan cewa shi Umara Zulum ya ce idan har bankuna ba su samar da isassun kuɗi ga talakawansu ba, ai filin na gwamnati ne, za su ƙwace filin su.
Haka ne. Za su ƙwace filinsu.
To don Allah malama, idan aka ce miki na Bauchi, na Plateau, na ina, duk jihohin nan aka haɗa baki aka, kina tsammanin abin ba za a samu maslaha ba ne?
Wallahi zai gya kuma yana tsaye, kin ga shi ko yana tsaye a bakin bankin da kansa yake tsaye da kafansa yana tsaye.
Ƙwarai da gaske, ya bibbi ya bibbi wani kan ma bai san shi ma ba zai san gwamnansa ba ne.
Wallahi yana tsaye a gurin, yana nan hannunsa a aljihu, yana nan yana ta roƙan su, ku yi layi, ku yi layi.
Kin gani? To,
Kin ga ko ba komai ya ɗanɗana wahalan da ake ci. To ga ya musu waye da waye suka yi wannan.
yawwa, in kana ji kai babu su wa'innan da kaɗai suka fito suka yi abin da matalakawansu.
Ga ya musu waye da waye suka yi wannan.
Yanzu in a ce ko so 100 aka ce a zaɓe su, ai da gudu zaka je ka ce su ne kake abin nan ɗinsu, ko ba haka ba?
Za a zaɓe su tunda sun yi an gani.
Yawwa.
Sun yi an gani.
To amma kai kana nan a ɗiba a baka, shiga can, shiga nan, shiga can. Kuma duk inda ba suke shiga malama, kar ki manta, a sa kafa a can, a sa kafa wani ma wurin bai taɓa sa kafansa ba, a kaɗa kuka da ruwa zai je ya zauna da talakawan ya ci, wai saboda yana son su zaɓe shi.
Wallahi, wallahi. Na ƙarya ba?
Daga sun zaɓe shi shikenan, wannan hanyar ma ba zai sake bi ba.
Na ƙarya. Da ina zaki ga su kai ka isa ki zo wurin ne?
To ka karɓi kuɗin kana walwala kana jin daɗi, ka bar wani, wani ya mutu ma gaba ɗaya.
Shi yasa na faɗa ai na ce to in dai duniya da gaskiya ne su je su nuna musu ƙauna, yanzu ne ya kamata su nuna musu ƙauna.
Ina za mu je da rayuwa?
Ai yanzu ne za a yi campaign na gaske.
Yawwa, ƙwarai da gaske.
A wannan kunci da aka shiga na wannan sabon kuɗi ba yanzu ne za a yi campaign na gaske ai, yanzu ne za a yi campaign na gaske, amma za su kwashi kuɗi suna bin manya-manya a je a ba wanda za a kwashi kuɗin a banki fes.
Kuɗin da kuke ɗauka ne ku je ku ba wa mutane. Gaskiya. Ai ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi ne ake ma wani abu da saboda waɗansu ma da suke ba su zaki gani abin mamaki ma da takaici, waɗanda suke cikin wannan cycle ɗin ne gaba ɗaya za a ɗauki a ce miki miliyan nawa an ba da wannan, shi zai tafi guri kaza.
Eh.
Miliyoyin ba ba su yake ba ni yanzu ana ba mutane 1,500 don Allah me zan siya maka?
Ina za su ba su? Ina za su 500 biyar dai da ai wannan yanzu a wannan kuncin da aka shiga aka baki 500 sala anya ba a ba kuɗi ne.
To ai astagfirullah. Kai jama'a, kai jama'a, ina za mu je da irin wannan rayuwa ne?
Shi ne kawai problem.
Ya kamata
Za a je a kai ƙauye, a ce an je ƙauye, kai kana gani an zo da 500 biyar ana ba wa kowa, sai ka ɗauka kuɗi mai yawa ya tusa ya tafi. Shi yasa in kika ga idan suka zo suka tashi mutuwa ko wani larura ya kama su ko Allah subhanahu wataala ya jarabce su, ba ma su ɗin ba tukunna, waɗanda ake ba su amanan kuɗin ma su je su kai tukunna, su ma tukunna ki ga wani ya je ya accident, ki zo ki ga abin tausayi.
ai daga wannan mukamin ya ƙare malama, sai kiga kawai mutum sai kice ba shi ba ne abin nan ɗin nan. Shi ɗin ne. Inna lillahi.
Sa'an nan lokacin da aka zo aka ce ga kaza ya same ka, su waɗanda suka kai taya su wannan aikin ba taimakon ka za su yi ba, ba za su taimake ka ba.
To ai shine gaskiya da amana fa shine komai. Kin ga a matsayinka na kai ma'aikacin banki wadda ka yi rantsuwa za ka yi abin da ya dace.
Ya kamata mu san wannan.
Ina ga bai kamata ka shiga wannan cakwakiyan ko badakalar da ake yi ba.
Wallahi, wallahi.
An yi abin ne shi kin ga manufar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ya canza wannan kuɗi ne saboda a samu sauƙin abubuwa, a samu kuɗin ta samu daraja kamar na sauran ƙasashe.
Na'am. Eh. Haka ne, kuma an ce ta fara samun darajan fa.
To amma yawwa, to kin ga mu kuma sai muka juya wannan manufa da yake da shi.
Da haka da aka faɗa, mu ba ma samu.
Dan ya ɗauki manufofi daban-daban kan wannan kuɗi, to amma mu 'yan Najeriya Sai dai mu ce Allah ya shirye mu ya gyara mana.
Bayan nan kuma sai na ga wani abu ya faru, an Anti Salman sauko kin gani ba, shi ma na ga an samu wanne ya ɗauko tsaffin kuɗi na da kamar guda huɗu, dubu dubu, sai ya samu tukunyar da kika sani ana dafa abinci.
Haka. Wallahi jiya nake ganin wannan bidiyon malama.
Eh, kin gani ba? Ya ɗauka ya sa, ni dai wannan abu da gaske ko ƙarya ne.
To, sai Allah.
Da ya ɗauka sai ya sa su a tukunya, ya ɗebo Hypo bleach, wannan murfin biyu da kurwa huɗu, ya zuba a ciki.
Ya zuba.
Da ya zuba sai ya ɗauko bayiran nan da kika sani, sai ya buɗe wannan bayiran, sai ya cire ɗin, ya ɗauka bai buɗe ta ba, sai ya sa ta, ya sa lokiti ya rufe ta.
Ya ɗauko hanjin.
Yana buɗewa sai ga kuɗi ya zama daidai wannan kuɗin da kika sani sabon.
Kawai aka buɗe sai ga sabon kuɗi.
Sai ga kuɗi sabon kuɗi ya canza.
To me kike tsammani zai kasance?
Shi ne na faɗa, na ce yanzu kin ga da ya koya wannan, wa in dai har yayi da gaske, to waɗanda suke da tsoffin kuɗi a kai ba su kai banki ba.
Buhu buhu a gida kin ga ba za su kai banki ba, ba za su canza ba.
Wallahi ba su kai ba. Kin ga ya koya musu.
Kuma wani abun dariya ma ni da na gani malama, wani abun na ɗin wannan canjin kuɗi da aka yi na sabon kuɗi da aka samu na ya haifar da wasu abubuwa da zaki ga wani na takaici, tunda yanzu wasu a wannan canjin kamar yadda muka ce suna karɓar riba da wasu abubuwa a wannan a bankuna ko mu ce masu POS. Sannan shi wannan shi kuma aiki ya samar wa kansa ne zan ce, wanda kuma za mu iya ce halal ne ko kuma yaya ne, ba mu san abu na ɗin ba.
Wani irin aiki kenan?
Shi layin yake zuwa bi malama. Kin ga wannan cunkoso da ake samu a bankin da cakwakiyan da ake yi. To sai ya je ya shiga layi. In ya je ya shiga layi, kin ga wasu ai suna da wannan ɗinsu, kuɗinsu, me zan iya cewa ne, kuɗaɗen. Suna da kuɗi a suna son su je su shiga su cire kuɗi ne a banki ko? To kin ga suna da lamba ake bayarwa an ka je bankin ai. In aka baki bankin ki, to sai ki ga wani yana na 90, na 80, na nawa. To shi in ya je sai ya shiga layi, ba ya ba da ko sisi fa a jikinsa. In ya shiga layi sai an aka zo, sai an zo sai ya sayar da layi.
Yawwa, aka sai sai da layi. Sai da layi, sai a bashi sai a bashi Sai kama layi kuma.
1000. In kika bashi 1000 malama, sai ya fita, sai ya sake komawa. In wani ya zo yanzu, kina zuwa kamar yanzu kin zo, ya ce zo ki shiga nan, zo ki shiga nan, ba na 1000 ko abin nan.
Haka ne.
To shi bai zo da ko sisi a jihunsa ba, amma kuma ya tara kuɗi sama da abin a ƙirga.
Abu da kake Haka ne.
To ni wannan aikin da ya samar kansa me za mu iya cewa? Darajar kuɗin mu kin ga ya fara farfadowa, sannan kuma kin ga an samu wasu miyagu waɗanda suke so su ɓullo da wasu munanan ta'ada waɗanda suke son su sa matasan mu su yi, kuma kin ga zai dawo mana a ci baya ne a wannan ƙasa tamu da wannan canji da aka muna son a ci gaba kuma sai a dawo da mu baya.
Baki ga yadda suke faɗa ba ne mutane wanda suke cewa wai bula aka sa aka karkaɗa. Ya za a sa bula a karkaɗa kuɗi?
To saboda Allah fa takardar akuwa ai da kowa ya a gidansa.
Ai wannan kin gane? A sa bula. Tsohon kuɗin da yanzu, tsohon kuɗin ma ne da wanda ba a canza ba. Su naira 100 nan, su 50, su 20 nan, su 10, suka sun zama yan baya ba. Na ce to idan babu su fito mana da su, mana su bamu naira ɗari ɗarin mu duka.
Shi ne fa.
Tunda su tsohon tsaffin ɗari ɗarin yana nan, an tsala a fito da ɗari ɗarin a bamu mana. A fito ɗari ɗarin a bamu. Kuma sannan ko bamu da haƙuri ne.
Shi ne jigon da ma nake so in ce abin nan.
Shi talaka gaskiya kuma gaskiya ko haƙurin zai yi wahala. Dan ko an kama ka ne a nan ba a baka mafita ba. Eh, kin gane, an kama ka ne a ba baka mafita ba.
Ƙwarai da gaske.
To shi ne yasa talaka yake hazila. Su suna da mafita, sun san yadda za su yi. Bayan sun zaki samu dalas ne ma da su, suna da daloli ne ba.
Da dama suka je suka canza, kin ga ba su da wani damuwa.
Ba su da shi. Wasu kuma za ki samu a cikin gidansu suna da abinci, suna da komai. Duk abin da suke so a cikin gidansu yana nan. Duk abin da suke so a gidansu yana nan. To mu kai kuma talaka an zo an takura maka, ci da kyar, sha da kyar, sutura da kyar. Za ka kai 'ya'yanka makaranta. Wannan filin station, ki duba layi a gidan mai. Ki duba layi a gidan mai.
In ya zo sai an zo kanki sai a ce ya ƙare, kin zo kin gama wahala, Ba
Nan filin station to kuɗin yanzu babu. Shi ne nake ce miki yanzu kuɗin yanzu babu. Nan zaki nan 370, nan 350, can 400, haka dai haka dai. In kina sa yanzu mai, in kika ɗauki na 3,000 kika sa, sai ki gani a baya kaiwa ko ina, sai ki tsaya kin sa man ne baki san man baki sa man ba, ba kya gane komai. Ba kya gane komai, ba kya gane komai.
Abin ya
To wanne za a ji?
Rashin sadar da zumunci ne, rashin yin abin alkhairi ne, duk dai gashi nan za mu iya cewa an same saboda da
Babu. Babu. To yan dama dama su ne masu transfer ko?
To
Yan dama dama su ne masu transfer. Wanda yanzu in na zo wurin ki za ki transfer, zan dan siya biredi. Ko ba haka ba ne in kira to shi ne mai ɗan sauƙi.
To wani ma ya ce miki ma shi ma wai babu ma, shi baya karɓan transfer.
Baya karɓan transfer.
Wasu ba a yanzu haka ma akwai shagunan da in kin je siyan abu sai ya ce miki shi ba zai karɓi tsohon Sannan abun dariya zan ce malama, a jihar Kano da jihar Kaduna wani abun dariya ma, wai har su ma masu bara da zaki ɗauka ki ba su sadaka, su ma sun ce sun yi tawaye.
Tsohon kuɗi ba da yawa ma. Wasu
Ko ba za su karɓi tsohon kuɗi ba malama. Abun ya yi wani iri gaskiya.
Su ba sa karɓa.
Wayan kin je daki abun an bara ne kin tsaya ne kamar da motan ki.
Kina wucewa ɗin a traffic zaki ba da kuɗi, sai ya ce miki ga POS.
Da POS. Masu rake da POS.
To ai gara mai rake mai Za a baka sadaka, malama, mai haɗa ka da
masu gyaran farce. Eh, amma sun yi ƙoƙari su ma masu gyaran farcen.
Ƙwarai.
Kin san sun yi ƙoƙari. To kin ga wannan ko wani ƙarin ilimi ne da kuma wani ci gaba, za mu ce ci gaba.
Tunda ci gaba ake so mu samu.
yawa Sana'ansu da suka ɗauke, sun ɗauke shi da muhimmanci. Kin ga in ana cewa babu ko ba ki ga sana'ansu bai tsaya ba. Sun sai POS sun ana rena sana'ar rake, kin ga yana da POS. Ana rena sana'ar yankan farce, yana da POS. To da abin da za su yi din ma irin haka kafin a yi, wanda suke da sana'ar da ma sun fito da POS din ko sun kare kuɗin sun dan babba su, an yi wannan da ya tare wani abu.
Kin ga Da ƙudurin shi shugaban ƙasa da yake so kenan ya zamanto an rage ɗaukan kuɗi, kiga an ɗauki kuɗi a jakankuna 'yan kasuwa, ɗauki kuɗi a samu dai ana yin sa kawai.
Ya zai sauƙi. Shine kawai manufar. Shine
Shine manufar a samu sauƙi. Kin ga za mu riƙa haɗa kafaɗa da sauran ƙasashe da
To amma kuma ai manufar ne ba su kama hanyar manufar ba.
Eh, to.
Dan da sun kama hanyar manufar da ɗaukar yawa misali.
Daman ka ce wa mutum kin ga Kar ka ci kaza ko kuma kar ka yi kaza, to ga wannan ka yi. A misali kin ga kamar lokacin da aka ce an hana yin mashin a jihar Bauchi. Ai kin ga da aka hana ɗin nan ana son da aka fitar da NAPEP ɗin bai isa ba ma, waɗansu suna ta ƙorafi.
An fito
Kin ga da sai a ce to kai mashin kake, kai ma mashin kake, ko an karɓi mashin ɗinku an sayar, ko kuma ku sayar sai a ba ku keke guda ɗaya kuna shifting, kin ga an samu mafita.
Sosai.
To yanzu maganan wannan kuɗin da ake magana, a je a kai kuɗi, a je a kai kuɗi, ya kamata sai a ce da rana ya kamata a keɓe. Inda an yi jadawali, malama, wallahi ina ga za a samu sauƙi.
Wallahi zai yi, Zai yi.
A ce ranar kaza misali ko sai a ce an baku, ku zo a baku namba, rana kaza ne ranan ku duka kaza.
Zai yi. Eh, yan local government kaza, yawa kura ne kaza, yan local, gaskiya ne a tasala.
In aka ba da lambobi.
Da gaske ne.
Ka san namban ka rana kaza ne, in baka zo ranan ka ba ya wuce.
Gaske ne. Eh, ya wuce ka. Ka san kuma laifin ka ne.
Wallahi da za mu samu mafita.
Sannan abu na biyu kuma, POS ɗin da ya kamata a koya wa mutane, sai a tashi a shiga ƙauyuka. Misali sai a taro su. Ƴan waɗanda suke da ilimi a wannan ƙauyukan sai a zo a koya musu. A koya musu yadda ake amfani da POS ɗin. Yanzu ga wani ci gaba da aka samu wanda zai taimake ku. Kin ga an karantar da su an sani.
Za su yarda da shi, za su aminta.
Rana a tsaka. Rana a tsaka ko mutane ba su san wannan ba, a zo a ce a fito da shi, dole mutane su hazila.
Gani? To kin ga Aikin shugabanni ne.
Gaskiya dole a shiga uku. A ce, kuma mun ji kuma ban san ko kin san wannan ba, an ce su ma wayanda suke jeji suke kidnapping su ma sun fito bakin titi suna ta raba dubu ɗari ɗari su ma.
Wannan Ai na ji wannan batu, akwai wacce ta ce min ita kan ma kanin surkuwarta ne yana dawowa daga ta can ta hanyar Borno nan an ba da kuɗin, to shi sai mahaifinsa ya yi hangen nesa ya ce shi fa gaskiya bai san inda aka samu kuɗin nan ba. Ya ce shi a ji a yi sadaka da kuɗin, ba za a sayi komai da shi a gidansa ba. To da gaske ana ta yin wannan.
Ana ta yi, kuɗin ya yawa.
An rasa yadda za a yi da kuɗin.
To kin ga dai ko ba komai da akwai mafita da yawa.
Akwai.
Ko ba komai akwai mafita da yawa. A gurin mu ne ni na san watakila manufan akwai alkhairi a ciki.
Ƙwarai da
Allah dai ya ƙara mana haƙuri, kuma Allah ya sa mafitan ya zame mana alkhairi. Kuma dan Allah su ji su masu wanda suke da alhakin wa'annan abu, dan Allah su yi haƙuri su fito da mafita.
Amin, amin.
Su fito da mafita. Wannan abu mutane na mutuwa, mutane na cikin kunci, mutane na tashin hankali. Kuma ba taimakon mutane aka yi ba. In aka zo aka ce an gama faffasa bankunan, an gama faffasa ATM machines din, mu ne kuma zai zo ya dawo kanmu.
Waye gari sai waye mana cikin damuwa.
An jima abin da muke so mu yi amfani da shi a gyara mana hanyoyin, a gyara mana ƙasar namu da ake an je kuma an sake mai da shi can kuma. Kin ga ci baya ne. Amma gaskiya an hazila su ne, tunda wani ma an nuna shi ma a banki ma tsirara haihuwar uwarsa, tsirara haihuwar uwarsa yana ta ihu a bashi kuɗi.
Ci baya ba abun nan ba. Ai, in ai kin san in tura ta kai bango.
Sai hauka ma, sai hauka.
In tura ta kai bango ba abin da mutum ba zai yi ba.
Wallahi.
Ai mai haƙuri ne, in kika ƙure shi to in ya balle fa taro shi yana da wahala. gaskiya.
Shine Komi zai iya yi. Kin ga yanzu, kin ga duk wayannan mutane suke baki ba mai tsoron bindiga.
Babu, a'a. An wuce wannan gurin yanzu, ai, an wuce gurin yanzu, Wallahi Babu.
Ba mai tsoron bindiga. Ba an wuce wannan wurin. Ba mai tsoron tear gas. Ba mai tsoron bindiga, ba mai tsoron wa haka ake.
Ai duk ba da amfani.
Kin gani?
Ai kin ga kuwa akan a zo ana irin wannan, ya kamata waɗanda hakkin ke kan su yi ƙoƙarin yin abin da ya dace.
To kin gani?
Kin ga su waɗanda ba su sani ba su da ilimi akai, wanda suke da ilimin su je su ilimantar da su. Sannan su shugabanni a kullum muna ƙara jan hankalinsu, muna ƙara kira da su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah, domin duk ranar da suka tsaya a gaban Ubangiji abin ba zai kai musu labari ba.
Wallahi. Ba zai kyau Sa'annan kuma su ma mutane masu zuwa karɓan kuɗi, akwai wani system ma da ake, wataƙila Anti Sala baki san wannan ba.
Ya kamata mu gyara dukkanmu.
Mutum ne zai je yana da account a banki ne, a bankuna daban-daban daban-daban, ya kai 10. Sai ya zo kan ATM, ana layi mutum 200 da a bayansa.
Shi kaɗai.
Idan ya zo sai ya sa wannan katin ya cira, ya zo ya sake sa wancan katin ya cira, ya sake sa shi kaɗai yana wurin, yana kan mashin ɗaya, sai ya kusa minti 30 zuwa awa ɗaya yana kan wurin.
Ai wani ma irin kamar ma'aikata a local government in zai taho, su ma wannan ni na kasa gane wannan al'amarin, malama, shi ma in zai taho za su ba shi ATM ne, mutane nawa, shi kaɗai ne mutum ɗaya zai zo musu. In ya tashi tahowa da ATM sun kai sama da 20.
Kuma ga mutane a layi tun safe.
Yawwa, sai a bashi su, in ya koma za su bashi wani abu. To an samu wasu irin wannan matsaloli, an yi ta ƙoƙarin a shawo kan abin. Su ma ma'aikatan bankin ya kamata su ɗauki mataki. Su duba wannan al'amarin.
Shi yasa na ce miki ai ya kamata ba a riƙa sa wasu a wurin suna ganin meye yake gudana, a dinga ɗaukar report, an san me ake ciki. Amma an sake mutane sakaka, Yanzu an ce wa za ka je kan tebul kuma a cikin banki ka karɓa 20,000. Ka karɓa 20,000 a ciki. Layi, wani irin layi za a banki? Wani irin layi za a banki?
Abun ai kamar yadda na faɗa ne, a sa rana a yi jadawali wadda in an yi, insha Allah ina ga zai kawo mana mafita, kuma za mu gudu a taron kamar yadda muke buƙata.
Abun fa sai a hankali. Gaskiya. Mu tsira kuma tare in Allah ya yarda.
Tsira tare. Wallahi sai a samu maslaha. Kin ga ba ciwon kai ba komi, ranan ka ne ka sani da date ɗinka, ka san ran da zaka je ka karɓi kuɗinka an baku. Duk saurin mutum da in ana yin haka, da yanzu ba mu shiga wannan halin matsatsin da muke ciki da matsaloli ba.
Da ba mu shiga ba. Da mu shiga ba. Gaskiya ta sallah, da ba mu shiga ba.
A fatan dai shine Allah Ubangiji ya sa mu dace, kuma waɗanda ake domin su muna fata su jiya. Masu kallon mu da sauraron mu, mun ɗebo bayanai daki daki, sai kuma abokin tafiyar namu ya kamo hanya ya ce mu tsaya, malama. Kuma kin ga ala tilas dole mu dasa aya a wannan a kan gaba da muke tattauna kan abin da ya shafi canjin kuɗi na ƙasar mu Najeriya, wadda ya kawo ya haifar da matsaloli da kuma wasu damuwa a tsakanin al'umma baki ɗaya. Muna fata masu kallon mu da sauraro, musamman ma shugabanninmu, da ku yi ƙoƙari abin da muke faɗin nan a yi ƙoƙari a ɗabbaƙa shi domin 'yan ƙasa su samu tsira, a gudu tare a tsira tare. A nan dai muke sallama da masu sauraron mu, da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya sa mu yi tarayya cikin ladansa, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mu baki ɗaya.
Insha Allah. Amin, amin. Amin.
Salamatu Labaran nake cewa mu gudu tare mu tsira tare.
Mu tsira tare.
Malama.
Assalamu alaikum warahmatullah. Mu lafiya.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.